A wani ƙoƙari na rage irin wahalhalu da al'umma suke fuskanta, musamman masu bin hanyar Mahuta zuwa Kurmin Mashi Junction, a yanzu haka al'ummar sun shirya wani gagarumin aikin gayya domin taimakon kai da kai don sauƙaƙe irin wahalhalu da suke fuskanta, inda suka rungumi gyaran aikin hanyar. Wannan aikin gayya dai wanda aka fara shi tun a sanyin safiyar Asabar da kuma Lahadi. Ƙungiyar nan ta Himma Association Mahuta ita ce ta shirya wannan aiki da nufin magance ƙalubale da al'umma suke sha a sakamakon lalacewar da hanyar ta yi. Al'ummar Mahuta dai sun kasance cikin wani halin ni'yasu a sakamakon yadda hanyar ta lalace, wasu da dama suka samu raunuka a sakamakon yadda rami ya yi yawa a kan hanyar. Wannan ne yasa ƙungiyar ta Himma Association ta fara wannan aikin gayya da nufin ba da tata gudunmuwa tare kuma da yin karo-karo wajen siyan ƙasa da sauran kayayyaki domin gyara wannan hanya, musamman a wasu muhimman gurare da suka yi rami. Da yake jawabi a lokacin aikin hanyar, wakilin Mahuta Alhaji Yahuza Ibrahim, wanda ya jinjina wa ƙungiyar Himma Association, ya kuma bayyana cewa wannan wani mataki ne da ya kamata a ce gwamnati a yanzu haka ta kawo ɗauki a wannan aikin hanya don sauƙaƙewa al'umma halin da suke ciki.
Ina kira ga mai girma Sanata Uba, Gwamna Uba Sani, da a dube mu da idon rahama. Duka wani mai hannu a cikin wannan gwamnati, muna jawo hankali su riƙa dubi da irin jama'a masu son irin wannan aiki, don kaga ana ƙara ma jama'a ƙarfin gwiwan in an ga jama'a suna yi, sai a zo wurin a ci gaba da wannan aiki.
Jima da yake jawabi, muƙaddashin shugaban ƙungiyar Himma ta Mahuta, Malam Ɗahiru Musa, ya bayyana aikin a matsayin wanda ya zo a kan lokaci kuma aka ci gagarumin nasara sakamakon yadda al'umma suka yi fitan faran ɗango domin gudanar da wannan aiki.
Ba za mu kasa gode musu ba, saboda yanzu ka kalli firamare mu har sakandare mun samu, kuma an yi aiki mai kyau a wurin. Wannan abun babban abun ya ba mu wannan gwamnati ne, kuma muna ƙara godiya. Sai dai ita ma aikin hanyar, in ka kalle ta, inda za a gama, ba ƙaramin faɗaɗa tattalin arziki na mazauna yankin za ba.
Wasu daga cikin mazauna wannan unguwa na Mahuta, ciki har da ƙungiyar 'yan keke napep da kuma 'yan acaɓa, su ma sun bayyana ƙudurinsu da kuma shirinsu na yin wannan aiki a kowane lokaci aka buƙace su.
Al'umma suka zaɓi gwamnati, to kuma ya dace gwamnati ta duba al'umman da suka zaɓe ta. Kuma kiranmu shine gwamnati ta duba wannan al'amarin. Wannan hanya hanya ne da daɗiya, kuma ita ce ƙalubalen al'umman garin Mahuta. So muna kira da babban murya gwamnati ta ji wannan kuka, ta dubi aikin da al'umma ke yi, wanda ke sa hannunta shine zai kawo ƙarshen wannan matsala na hanya. A haka za a yi ta tafiya ne ba a ganin me ake yi.
A wannan ƙoƙarin gaskiya abun yabo ne ƙwarai da gaske, saboda ƙoƙari ne wanda tuntuni dama an san mutanen Mahuta, manyansu da yaransu, suna taimakawa wajen gyara unguwar, musamman wajen gyara hanyoyi in su lalace. Kuma wannan ba sabon abu ba ne, abu ne wanda ya kamata a yaba musu kuma a ƙara musu ƙwarin gwiwa na gyara hanyar saboda haɓaka garin. Kuma yanzu da yake an samu mutane sun ƙara yawa a garin, ya kamata sauran jama'a waɗanda ba san da irin wannan ba su ma su fito su ba da tasu gudunmawar.
Dole mu zo ba da gudunmawa, saboda tun zamanin Buhari, hawan shi na farko da aka zo aka yi mana gada nan wurin, an yi lambatu, lambatun to ta zo ta giggine saboda ruwa. To shine muka ga kekunan mu suna ɓaci, abubuwan hawan mu suna samun matsala. Mun ka ce to bari mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu zo mu samu mu ceci kai da kai.
Kazalika sun yi roƙi gwamnati da ta yi wa Allah ta kawo musu ɗauki ta hanyar gina wannan hanya domin sauƙaƙe musu irin wahalhalu na sufuri da suke fuskanta. Idan dai za a iya tunawa, a lokacin damuna an yi ambaliyar ruwa da ta hana ɗalibai da sauran al'umma tsallakawa tsakanin Kurmin Mashi da Mahuta sakamakon yadda ruwa ya maƙare ko'ina, ciki har da wasu gidajen. Ƙarshen wannan rahoto kenan.